A duniyarmu kashi na 31. Samu na Aliyu marubuciya bata kai aya ba. Nasir ya miƙe tare da wani irin huci yake duban ta. Ban san me ke mini yawo a kunya ba ni ma da na tsaya haka. Bai san shi ma me ke damunsa ba, ya jawo hannunta ya nufi mota da ita. Ga dukkan alamu wannan mata bata warke ba. Sai da ya tabbatar ya kai ta mota ya zaunar da ita kafin ya dawo ya samu DPO Bala ya ce, "DPO, zan kai matar nan gida a kula tukunna, ina nan dawowa. Tunda Fawaz ya sanar da mu yanzu Lubuna na tare da shi, idan muka zo sai mu je wajen Fawaz ɗin mu ji abin da ke faruwa. Idan muka tafi da wannan matar abubuwa za su rincaɓe mana, don dama ba lafiya ne ya ishe ta ba." Bai jira cewar DPO ba ya nufi motarsa kamar zai kifa da ƙasa. Ga mamakin su a ɓangaren su mami kuwa, bisa mamaki suna isowa wajen fitar ruwan nan suka neme shi suka rasa. Shuke-shuke kaɗai suka gani baki ɗaya. Azima ta rikice, gabanta ne yanke ya faɗi. Mami na durƙushe a gefenta, cikin rawar murya take cewa, "Mami, wallahi a daidai wajen nan na ga mafitar ruwan nan fa, kuma gashi yanzu ban gan shi ba." Mami ta ce, "Ko dai baki kula ba ne, kila ta ɗaya ɓangaren kika gani." "Mami, a daidai nan na gan shi, kin ga fulawar nan, na yi alama da ita wallahi." Azima ta yi magana cike da faɗuwan gaba. Kan mama ta sami zarafin magana sai suka hango dattijon mutum nan a tsaye a kansu da murmushi a fuskan shi. Lokaci guda suka zabura saboda tsananin firgita. A hankali mutumin ya ƙariso inda suke cike da tsoron da ya cika su. "Dan Allah baba, ka yi haƙuri, kada ka fallasa mu, ka tausaya mana, ba mu da zaɓin da ya wuce mu gudu ne don tsira da rayuwar mu." Azima ne ta yi magana cikin tsananin rawar murya. Murmushi dattijon ya yi kana ya ce, "Ƙwarai ko, ga dukan alamu guduwa kuke sanyi, kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa a gare ku ba sai da taimako na. Sannan ni kuma a ƙa'idar taimako na mutum ɗaya nake iya taimaka ma a rayuwa. Idan ya wuce mutum guda to fa lallai ko kun fita za ku dawo, ba za ku iya guduwa ba. Amma idan na taimaka muku, na taimaka wa guda, zai tsira da rayuwarsa." Ƙirjinsu ne wani irin bugawa. Azima ne ta juya ta girgiza kai cike da wani yanayi ta ce, "Don Allah baba, ka taimaka mana, in dai har gaskiya ne buƙatar haka, muna buƙatar taimakonka. In ba za ka iya taimaka mana duka ba mu fita, ai sai mu haƙura. Kaga mun na gano, na ga hanyar fitar ruwan nan faɗa zan na gani." Dattijon bai daina murmushi ba ya fara faɗi, "Yarinya, ƙwarai kuwa akwai hanyar fitar ruwa, kin gani, amma yanzu tun da kika zo nan da niyyar guduwa ba za ki taɓa ganin sa ba, ba za ki bar gidan nan ba. Ke ni ne kaɗai mutumin da zan taimaka miki ki iya ganin wannan hanyar da ya ɓace miki. Idan na buɗe muku ita kuka fita dukan ku biyu, to babu inda za ku je, za ku dawo gidan nan. Ka'idar taimako na mutum ɗaya ne. Yanzu bawan Allah, kana ji kana gani sai a yanka mutum ba za ka taimaka ba? Haba haba, ran ɗan adam fa ba ran kiyashi ba ne." Mami ne ta yi magana tana mai jinjina wannan lamari. Ya yi shiru tamkar mai nazari, ya dubi mami ya ce, "Baiwar Allah, a duniyar mu an mayar da ran ɗan adam tamkar na kiyashi saboda neman duniya. Da yawancin mutane sun zamo mushrikai saboda neman duniya. Zan so a ce na taimaka muku dukan ku biyu, amma taimakon ku dukan ku biyu yana nufin na rasa rayuwata kenan nema. Idan kuma na mutu shi kenan, babu wanda zai iya taimakon waɗanda za su zo a baya. Na sani rayuwa da mutuwa duka na Allah ne, amma kullum ina taimakawa duk wadda mai rai da suka shigo gidan nan." Zuwa lokacin jikin mami da na Azima ya yi sanyi. Dattijin ya dube su ya ce, "Idan kun yarda da sharaɗin fitar da mutum guda to sai ku zauna, in kuma ba ku amince ba shi kenan, ƙaddarar ku ta tadda ku." Saurin girgiza kai mami tai tana ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi, ta dubi Azima haɗi da tallafo fuskan da ta ce, "Azima, wannan daman ba zai wuce mu haka ba. You must go. Dole za ki tafi ki bar gidan nan. Sanadiyar biyo ne da kika yi don wargaza mummunan aikin da nake aikatawa ne kika tsinci kanki a wannan wuri. Ni kuwa ni na kawo kaina. Ni ne ya fi cancanta da na zauna a cikin gidan nan na karɓi ƙaddarata da hannu bibbiyu. Azima, ko bayan raina idan kika bar gidan nan, ki je garin Jama'are a unguwar Sirri, a ƙasar babban bishiyar durumin da take ba a garin a ɓangaren dama, ki tone, akwai sammun da aka yi wa Daɗi wadda kina tone shi zai samu lafiya. Ina son ki, ina ƙaunar ki Azima. Sannan ki faɗa wa Afan da Sharifa su yafe mini, ina ƙaunar su ko ban ƙara ganin su a duniyar mu ba. Ki faɗa musu rayuwar da za mu yi na gaba ina son su. Azima na ƙoƙarin ki roƙa min gafaran Daɗi. Na san na masa ha'inci mafi muni a duniyar mu. Na so na ci gaba da rayuwa da shi, amma Allah bai kaddara haka ba. Ki sanar da shi Asma'u tana matuƙar ƙaunarsa kuma tana neman yafiyarsa domin samun Rahamar mahaliccinta. Kasa ci gaba da magana ta yi saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Azima ma kuka take tamkar ranta zai fita, tana girgiza kai, cikin muryar kuka take faɗin, "Mami, ke ce za ki tafi, ke ya kamata ki bar gidan nan, ki je ki warware sammun da kika yi wa Daddy." Lokaci guda ta yi murmushi saman fuskanta, ta ci gaba da faɗi, "Ki je ki roƙi Daddy gafara da kuma 'ya'yanki, sannan ki nemi na 'ya'yanki. Idan Allah ya yi za mu sake haɗuwa, sai mu haɗu da junanmu a duniyarmu. Idan kuma bai kaddara haɗuwarmu ba, ina fata ya haɗa fiskokinmu da alkhairi rayuwar da za mu yi a gaba. Ki roƙa min gafaransu baki ɗaya, sannan ki sanar da su duk irin ƙaunar da dukkansu nake musu. Haka zalika da sauran dangi, a nema min yafiyarsu. Ina mai ƙaunar ki saboda tun tasowa ta a gabanki na tashi kafin mahaifina ya amsa kiran mahaliccinsa. Zan tafi, zan je in tarar da su da yardan Allah." Ta ƙarishe da murmushi a fuskarta. Girgiza kai kurun mami take tana ƙanƙame Azima inda ta ƙoƙarin ɓamɓarewa daga jikinta. Lokaci guda suka hango baba ya buɗe wargajejiyar mafitar ruwa wadda a gefen su yake, tuntuni ba su gani ba. Mami na togewa tana riƙo Azima akan ta tafi, tana tura ta, amma ina iya ƙarfinta. Tana kuka take faɗin, "Mami, ki je, kar ki damu, ki je." Kuka sosai Azima take yi, inda mami ta jawo Azima ta riƙe ta tare da faɗin, "Ba zan tafi in bar ki ba, dan Allah ki daina tura ni." Azima kan mami ta ƙarisa da ƙarfin gaske ta tura ta, sai da ta yi waje da ƙarfin gaske ɗif kamar ɗaukewar ruwa. Ta nemi gidan ta rasa. Lokaci guda ta damƙe kanta da ƙarfi haɗi da sake ƙara, tuni ta zube a wajen sumammiya. Afan da ke baya ya ɓalle murfin motan da Jamila ta garkame kanta a ciki tana ƙoƙarin kashe kanta ƙarfin murfin ƙofa kai. Tana ƙoƙarin kashe kanta, tana ƙoƙarin hakan, sai kallon tausayi yake bin su da shi. Lokaci guda kuwa yan uwan nan suka rufu a kanta suka rungume ta suna kuka. Layin Nasir ya kira. Lokaci guda Nasir ya ɗaga da fargaba, don har yanzu tsoron ɗaga waya yake. "Afan, me ke faruwa?" ya tambaya hankali tashi. A taƙaice sanar da shi abin da itarar tana shirin aikatawa. Nasir ya shafi goshinsa ya ce, "Ka gane, ka tattaro su daga barikin baki ɗaya ka kawo su gidanmu." Jinjina masa kai kawai ya ce, "Gaskiya hakan fa zai fi. Bara na yi magana da Momi, mu ma muna tafe." Daga haka ya katse waya ya nufi can da sauri inda ya je tarar da Momi a zaune. Har lokacin da ya isa, Anti Saudat kuka take haɗi da kurama waje guda ido. Nasir ya fara ƙoƙarin kiran Mama ne don ya bar mata Anti Saudat hannunta ta kula, amma babu ita, wayan bai ji ta ba. Ya nufi ƙofa da sassarfa. Kafin ya isa ji muryar Anti Saudat tana faɗin, "Ba za ka same ta a gidan nan ba. Ta tafi don tsira da rayuwarta, ta tafi ta tseratar da rayuwar ɗanta da na yayanta." Sai ke tsaya ba tare da ya ƙara motsi ba. Wannan magana ta marasa hankali, kai, mara hankali ba zai maganan nan ba. Cikin irin faɗuwan gaba ya juyo dube ta, ya tako inda take, kan ya ƙarisa ya durƙusa gwiwansa ya fuskance ta ya fara faɗin, "Anti, ta tsirar da rayuwarta fa kika ce, sannan waye ɗan uwanta da kuma ɗanta da ta tafi kuɓutar da rayuwarsu?" Bata kai ga bashi amsa ba suka hango Lubuna da Fawa sun shigo, dukansu idan su jajir. Yana riƙe da ita. Lokaci guda Lubuna ta soma ba wa Nasir labari tare da faɗin, "Mahaifin Dini, mamata ne ta tafi kubutarwa daga sharrin inna da kuma yaya. Ya Nasir, inna ba mutumiyar kirki ba ce, ba yadda muke zato ba ce." Ta ƙarishe cikin tsananin kuka. Lokaci guda ta rungume yayanta wadda ya koma tamkar mutum mutumi, baya gane ma abubuwan da suke wakana a duniyar namu. Fawaz ko tuni mahaifiyarsa ta rungume shi tana kuka. Hawaye ne ke fita daga idanun Fawaz, amma kuka yake yi wadda kana hango fararen haƙoransa da ke ƙara masa kyau in ya buɗe su. Bai daina faɗin, "Mom, Mom, I just can't believe you are back. Kin dawo hankalinki, Mom, tun yaushe, tun yaushe kika da hankalinki?" Ya ƙare shi yana riƙo hannun mahaifiyar tasa, ita ma hawaye ne ke zuba mata, ta ce, "Fawaz, tun ranar da ka kawo budurwanka gidan nan hankalina na nan a jikina. Na ɓoye muku haka ne saboda gudun kada mu faɗa sharrin mahaifinka da na inna. Waɗannan mutane biyu sun azabtar da ni, sun wahalar da ni." Kasa ci gaba da magana ta sai kukan da ya ci ƙarfin ta. Fawaz hannunta ya riƙe yayin da zuciyarsa ke ta farfasa. Nasir kuwa har lokacin gani yake tamkar almara ne lamarin, tamkar a wasan kwaikwayo ne. Lubuna tana rungume cikin jikinsa take kuka. Wayoyin inna da na Kabir baki ɗaya babu wadda ke shiga, babu wadda ya san inda suka tafi. Lokaci guda aka neme su aka rasa, wadda hakan ya tabbatar wa Nasir lallai su ɗin masu laifi ne. Abba ya fara tunowa da lokacin da ya dawo daga makarantar kwana, da ya tambayi inna mahaifinsa sai Salle shi ta yi tsabtace da shi ya mutu gangara tsau, babu ko tausasawa. Zuciyar Nasir ta fara zogi da wani raɗaɗi wadda bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. Yana son ganin Inna, yana son mata tambayoyi da dama. Halin yanzu babu wanda yake buƙatar gani kamar Inna, dole ya ganta, dole ta amsa masa tambayoyin da ke damunsa. Shigowar Afan da su Momi haɗi da su Salma ne baki ɗaya sa Nasir ya miƙe yana kwantar wa su Lubuna hankali, ya kwantar da ita kan sofa. Sai dai tuni Lubuna ta nufi Salma wadda ta rungume ta suna kuka, yayin da suka tarar da su bala'in da ya ɗaga musu hankali. Salma tana riƙe da Lubuna ba tare da ta san me ke wakana ba. Lokaci guda ta sauke idon ta kan soja wadda kana ganin sa ka san a tashin hankali yake. Bai furta musu komai ba sai kamo hannun Afan da yayi suka fice. Tare suke a mota, yana jinjina lamarin da ke faruwa na Mami da ta tasamma kashe mahaifinsa, yanzu kuma an ce Alhaji Sa'ud Santana matarsa da ɗansa ne suka kashe shi. Wannan wata irin rayuwa ce, wata irin duniya ce? Afan, na kasa yarda, na kasa aminta. Afan, shin haka rayuwar duniyar mu take? To me abba na ya musu, me yasa za su kashe shi? Dan Allah Afan, ka ce min mafarki nake, ba gaskiya ba ne. Kar ka ce mini zan farka daga wannan mummunan mafarkin da nake. Dan slow Afan ya kafin ya faka mota gefen kwalta, ya juyo yana duban Nasir wadda tuni idansa ta yi ja, musamman fuskarsa da idanunsa, ya ce, Nasir, mu kuma kalanta mu kaddaran kenan a duniyar mu. Wasu iyaye mu wasu irin iyaye muka samu masu neman duniya da ƙarfin gaske ta hanyar kashe mazajensu. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce duniya aljannar kafiri ce, haka zalika kuma kurkukun mumini ce, aljannar kafiri ce. Hakika manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce a duniya mata'un wa kaira mata'ud duniya mar'atus saliha. Hakika jin daɗin duniya shi ɗin ne hakan, kuma mafi alkhairin jin daɗin duniya shine mace ta gari. Hakika duk wanda bai yi dace da mace ta gari ba, to babu komai a duniyarsa face baƙin duhu. Na san kana cikin yanayi Nasir, amma kai haƙuri ka karɓi ƙaddaranka a yadda ta zo maka, ko kuma na ce mu karɓi ƙaddaran mu yadda ta zo mana. Wata rana duk tashin hankalin da muke ciki da tarzoman da muke arangama da su a duniyar mu za su wuce su zamo tarihi da yardan Allah. Jinjina masa kai kurum yayi kafin ya iya furta kalma guda. Bakin Afan ya ci gaba da driving don gidan su Dini za su je. Lokacin da yake ta tsallen kwaɗo a barikin su ne ya faɗo masa inda Lubuna ta sa, yanzu gashi komai hakan yake. Suna isowa suka tarar za a yi sallah, kai tsaye alwala suka yi sallah don su ma su sallaci mamaci. Dini na hango su ya kau da kansa gefe don har cikin ran shi ya ji haushin su. Wai ɗan Santana family ne haka? Sun kula da hakan, ba su takura masa ba a wajen gaisuwa saboda yanayin da suka gan shi. Nasir da Afan tare da su aka yi komai na mahaifin Dini. Bayan sun koma gida ne sun dawo daga biso suka samu mamatani suka mata gaisuwa. Har wannan lokaci abin na damun Nasir, wai inna da yayansa Kabir ne suka yi wannan aika-aika kenan, sun kashe rai, kuma kashe rai a wajensu ba komai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana tsari da sharrin zuciya. Tambayar da yake yi ma kansa kenan, me mahaifin Dini ya musu suka kashe shi? Bai kai ga samo amsar tambaya ba, Afan ya dafa shi ya ce, mu samu Dini. Idanun Dini sun yi jajir, duk wanda ya gan shi da ƙyar yake iya amsawa gaisuwa. Inda ya hango su ya miƙe daga wajen ya nufi cikin gida. Afan ya saurin cin masa haɗi da riƙo shi, murya can ƙasa ya fara faɗi, don Allah ka tsaya mu gaisa. Dagowa Dini ya yi dubi Afan kamar zai magana ya kasa, kawai cikin gida. Mamatani tana ganin su ya wuce ne da ‘yan unguwa masu karɓan gaisuwa. Dini ya shigewarsa ɗaki, kallo ta bi shi da shi kamar za ta yi magana, ta hango Afan na leƙo kai cikin gida daga zaure. A hankali ta miƙe ta zo bakin zaure, har da Nasir suka yi saurin jugum-jugum. A'a soja, ya kuke tsaye a nan, lafiya dai ko? Ta tambaya tana duban Nasir. Afan ya samu zarafin amsa mata da lafiya mama, mun zo gaishe da Dini ne, muna so mu ji yadda lamarin ya kasance. Ta ɗan yi jimkana ta ce, ya kamata fa ku masa maganar yanzu kuwa, da dai kun gaishe shi sannan sai a bar maganan, yana cikin tashin hankali yanzu aka komo daga biso. Ta yi magana da ƙarfin hali, daga jin muryar ta ƙarfin hali ne. Afan ya jinjina kai ya ce, haka ne mama, ai mana iso mu gaida shi. Jinjina kai kana ta ce, to ku zo mana.
Daga bakin ƙofa suka tsaya, sai da Mama Tani ta shiga ta masa magana wadda ba za su jiyo ba kafin ta musu iso. Lokacin da suka gaishe shi, tamkar ba zai amsa ba, ba zai ce da su komai ba suka amsa. Ya soma faɗin, gaisuwa kuka zo mana ko kuma za ku kun dawo ne ko kun zo ne ku damin da mahaifina? Ba na buƙatar gaisuwanku da lokacin da za ku ɓata a nan da sunan gaishe ni. Zuwa kuka yi kuka cafke waɗancan azzaluman da suka mayar da kisa da sabon mahaliccinsu ba komai ba. Na san ba za ku gane komai ba saboda mahaifiyarka ce da yayanka sun kashe min mahaifina, sun ji daɗi, suna can baki ɗaya suna rayuwarsu saboda Allah ya ba su arzikin duniya. To ku sani, idan sun tsere wa hukuncin da ta kamace su a duniyar mu, ba za su tsere wa hukuncin mahaliccinsu ba nan gaba ba. Haka duk maganan da yake, Nasir ya ƙosa ya ɗago kai su haɗa ido. Wani tashin hankali yake ji na taso masa, ƙirjinsa na zafi. A fannin ya ɗan ɗago da niyyar yi wa Dini magana, amma sai kawai suka ga Dini ya miƙe ya nufi ƙofa tare da faɗin, ku fita, ku fita kafin na fitar da ku da ƙarfi. Duka aikin ku na tsaron ƙasa ne da kare lafiyar al'umman cikinta kuke. Na tabbata kun san hukuncin da ya kamace ku. Idan ba ku hukunta su ba, ƙaryan banza za ku zo kuna yi da kuma sa kaki na ƙarya na kuna ikirarin wai ku sojoji ne. Ku fice mana daga gida, ku riƙe gaisuwar ku, bata da amfani a wajen mu. Yana faɗan haka ya ɗaga musu labule alamun su fice. Sai turiri da huci idanunsa ke yi, sun kaɗa sun yi ja. Jikin Nasir ya yi sanyi, jinsa yake tamkar wani lusari yau. Ganin duniya yake tamkar ba nasu ba. Kwanyarsa ta gaza ɗaukar abubuwan, bai taɓa tunani zai gamu da ibtila'i makamancin wannan a duniyarsa ba. A fannin ya kamo Nasir suka fice daga gidan suka je bakin lungu. Nasir ya tsaya, ya kasa ci gaba da tafiya, tunanin kalaman Dini yake yana ta yawo a kwanyarsa. Afan bai ce komai ba sai jinjina lamarin yake inda shi ma yana nan. Lokaci guda tunanin mahaifiyarsa da Azima ya fara yawo a kwanyarsa. Ya san mahaifiyarsa ta masa laifi, amma yana so ya san inda take da halin da take ciki daga ita har Azima. Wasu matasa ne guda biyu suka zo wucewa suna labarin azabar da aljan ya sha. Wani mutum daga cikinsu ne wanda a ƙasan lungu kaɗan, ba baba, wallahi aljan jan ɗan iska ne. Ka san da na tambaye shi sai ce min ya shine mutumin da ya kashe baban Zaraddini, tsohon mutumin da ya jima yana kwance yana jinya, shine kurum wannan azzalumin ya kashe shi. Wai da na ce ma 'yan iskan nan su miƙa shi ga hukuma, suka ce ai su ma hukuma ne, za su masa hukunci. Abokin ya yi dariya ya girgiza kai. Nasir da ya bi su da kallo yana nazarin kalaman saurayin nan ya ƙarisa gare su ya musu sallama, suka amsa da sakin fuska kafin ya soma tambayar su game da labarin da suke. Samarin nan suka masa kwatance har inda kogon ginin yake. Nasir ya yi musu godiya kan ya juyo gun Afan suka shiga mota suka nufi hanyar kwatancen da aka musu. Suna isa wajen kuwa su aljan suka haye katanga da windo suna gudu. Mama Maina na zube a wajen, numfashi da ƙyar yake, amma hannayensa da bakinsa a ɗaure, ga jikinsa duk jini. Daga Afan har Nasir kallon ikon Allah suke. Soja iyaka dai ko soja ne zai masa azaba, iyaka kenan ɗan adam. Shi yasa san ba a son faɗa da jahili, don ko me ya samu zai raruma maka ne. Da sauri Afan ya ƙarisa ya ɗago shi haɗi da kwance masa bakinsa. Nasir saboda tsananin takaicin Maina da yake ji, baki ɗaya ji ya tamkar ya kashe shi. Maina sai nishi yake, ya buɗe idanu da ƙyar haɗi da haki da yake tamkar wadda ya gudun kilomita 100. Ko magana baya iya yi. Afan ya riƙe Maina ya dubi Nasir da ke huci da madaidaicin hancinsa wadda bai cika wani abu ba tsawo ba, sai dai kawai ce, kaftin, ina muka nufa? Station za mu je. Nasir ya magana yana ƙarisowa mota. Ruwa ruwa Afan yake ya jefa Maina bayan motarsu da tsumma. Baki ɗaya Jamila ta kasa sakewa a falo saboda ta ga Fawaz da mahaifiyarsa a wajen. Galubuna ta ƙi sakin Salma, abin tausayi, kuka take ba ƙauƙautawa, muryarta ya daina fita. Idan ta rintse idanunta, Inna take hangowa da 'yan matan nan. Idan ta toshe kunnuwanta, sautin Inna da Maina ne ya kasa barin kunnenta wanda take ji mahaifiyarta na faɗi akan mutum. Akan idanunta ta kalli mahaifiyarta da 'yan mata, kenan mahaifiyarta ma ɗigo take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa muka tsinci kanmu a ciki ne a duniyar mu? Allah sarki. Tun sautin kukanta na fita har ya koma sai zallan hawaye idanunsu kawai ke zubarwa tamkar ta maras lafiya. Yanda ka san gidan makoki haka suke zaune, babu mai furta koda kalma guda, jugum jugum, hatta Ilham da ba gani take ba cikin tsananin tashin hankali mara fasaltuwa take. Fawaz ne da ke riƙe da mahaifiyarsa ya jawo Ya ɗago idanunsa ya dubi Jamila wacce Ilham ke riƙe da ita gam. Lokaci guda Falak ta soma kuka. Momi ne sai ya jijjiga ta take. Anti Saudat ta ɗago da idonta ta dubi yarinyar, tausayinta ya cika ta, ta ƙarisa ga Momi tana ƙoƙarin karɓan Falak da niyyar ta karɓe ta. Yarinyar ta ƙi, sai kuka take. Ga mamakin su sai ganin Fawaz suka yi ya ƙariso yana karɓar yarinyar. Lokaci guda ta amshi ta tafi ta daina kuka. Gaban Jamila ya mugun faɗuwa, sabon soyayyar Fawaz ya taso mata ganinsa da ta yi rungume da Falak. Shi ɗin ma da yake dubanta. Sai da Anti Saudat ta kula da yanayin Fawaz da Jamila, murmushi ta sakar waɗannan nata kan ta kamo hannunsa tare da faɗin, "Zo mu je." Babu musu ya bi bayanta yana rungume da Falak tamkar raƙumi da akala. Suna fita Jamila ta rintsa idonta, hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Ta ina za ta soma rayuwa gida guda da Fawaz? Dole ta roƙi su Momi a koma barek don ba za ta iya zama a wannan gida ba. Zuciyarta tsananin zafi yake mata, matsanancin ciwon ƙirji take fama da shi. Bata sanar da kowa daga cikinsu ba. A tare Afan da Nasir suka je cikin sel ɗin inda aka garkame Maina. Bayan kira jami'an lafiya suka duba raunin da su aljan suka masa, har kunnensa guda sun yanke da wuƙa a jikinsa, waje daban-daban sun yayyanka a jikinsa. Idan ka ga Maina, in ba farin sani ka masa ba, ba za ka gane shi ba. Sun canja masa halitta lokaci guda. Hannayen Nasir na kunkuminsa yake karewa Maina kallo kafin ya ce, "Ina jin ka, za ka mana magana ko sai na ƙarisa ka baki ɗaya?" Ya ɗago da idanunsa da ƙyar kana ya ce, "Ranka shi daɗe, ai ni babu abin da zan ce maka sai godiya da ka kuɓutar da ni daga hannun marasa imanin nan. Na san da ba ku zo ba da tuni na jima a barzahu." Bai kai aya ba Afan ya ɗauke shi da wata jahilar mari sai da ya ga taurari ya ce, "Waye sa'an ka nan? Tambayar ka muke, ba labari muka ce ka ba mu ba. Ina bosawan naka suke?" Maina wadda tuni ya yi ihun azaba ya riƙe fuskansa yana muzurai kana ya ce, "Ranka shi daɗe, ban sani ba, ban san in ina suke ba. Idan na faɗa muku kashe ni za su yi." Bai kai aya ba Afan ya ƙara kifa masa wata jahilar marin wadda sai da ya sa shi ya canza position na zaman shi. Yana ƙoƙarin warware bel ɗin wandonsa ne da yake cirowa, ya cire bindigan da ke gefen wandonsa ya ce, "Ni ba a mini wargi. Idan kun saba yi ma 'yan sanda wargin da kuka saba saboda ko raina su, in na kashe ka na kashe banza." Maina bai bari ya ƙarisa zuge bel ɗin nan bai so faɗin, "Allah taimake ka, zan faɗa. Suna can gidan holewar inna, gidan da take kai 'yan mata take holewa da su, can wurin da take hutawa. Ku yi mini rai, kar ku kashe ni. Idan wallahi duk baƙin azaban da na sha da baƙin aikin da na musu so suka saka ni." Yanda yake magana ne zaka fahimci a gigice yake. Daga Nasir har Afan sun tsaya cak suna sauraren ikon Allah gidan holewarta da 'yan mata. Abinda Nasir ya nanata kenan a fili, zuciyarsa ta ci gaba da bugawa. Anya inna ba irin maguzawan farin nan ba ne kuwa? Anya 'yar Adam ce? Anya wannan matan ita ce mahaifiyarsa? Sambatun da zuciyarsa ke masa kenan, ji yake kafafunsa na neman gaza ɗaukarsa. Wai me ke faruwa ne a duniyarsu? Baki ɗaya ya shiga wani tashin hankali, zafi kirjinsa ke masa ba kaɗan ba. Afan ya lura da kafafun Nasir da suke rawa, ya saurin tallafo shi ya zaunar da shi abinci. Magana Afan ke masa na kwantar da hankali akan ko kalma guda ba zai iya cewa ba ga abin da ya fahimta ga sambatun da Afan yake, domin ya fi danganta maganganun Afan da sambatu. So yake ko da kuka ne yayi ya kasa, ya nemi inda ake kuka ya rasa. Inna, inna, innarsa ce duk mai aikata waɗannan ƙazaman manyan laifuka, ita ce kisan kai, ita ce maɗigo. To anya musulma sai ita? Zuciyarsa ne ta ci gaba da bugawa da sauri-sauri. Afan ya dubi Maina ya ce, "So ka ba mu exactly location na gidan." Sai dai ga dukkan alamu Maina bai sanya me ake nufi ba, don baki ɗaya ba a hayyacinsa yake ba. Su kansu sun san yadda abin yake. Cikin sauri Afan ya fice ya kira 'yan sanda, inda ya DPO ya ƙariso suka tattauna game da lamarin. Take DPO ya iso ya haɗa 'yan sanda mota guda suka nufi location da gidan unguwar inna yake. Shi ko Afan ya ɗauki Nasir da niyyar ya je gida, baki ɗaya baya gane wa kansa. Suna ɗaukar hanyar gida Nasir ya ce da shi, "Mu bi motar 'yan sandan nan." Kallonsa kawai ya ce, "Nasir, ya kamata." Bai kai aya ba Nasir ya masa wani tsawa tare da cewa, "Umarni nake baka, mu bi su." Ya bi shi da kallo inda ya ga Nasir ya sauya, da sauri ya juya kan mota ya bi 'yan sanda. Inna sai haki take tana duban Kabiru saboda gudun da ta yi ga baki ɗaya sai ta haki take abinka da mai busa sigari. Huhunta tamkar zai fice daga kirjinta. Mai ka shirya mana ne? Ina muka nufa? Na tabbata zuwa wannan lokaci an soma neman mu." Ta ƙarishe tana ƙoƙarin tsugunnawa. Maina kuwa, "Na shirya Wayo Allah, me na shirya mana ko banda barin gari? Sai dai kafin in bar gari dole zan ɗauko kulena na taho da ita, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ya ƙarishe yana haki saboda gudun da ya ci ba kaɗan ba ne. Kitti? Uwar me? Uwar waye kuma Kitti? Ta tambaya tana watso masa mugun kallo. Ba kowa ba ce, mace guda ce da nake ƙauna a duniyar mu, kuma idan na ɗauko ta zan tattaro duk wasu ajiya na, guduwa zan yi daga ni sai ita. In na ke ma sai ki kama gaban ki, saboda na tabbata zunuban da kika ɗauka sun fi nawa, don haka ba zan iya ba. Wannan kenan. A hankali Salma ke ƙoƙarin buɗe idonta da suka mata nauyi, wanda ga tana jin wani yanayi saboda shakar hayaƙin sigarin inna da ta yi. To fa. Kerere inna take duban su da mamaki kan ta ce, "Kabir, ni za ka rashin mutunci ka juya wa baya? Ashe kana da wacce tafi ne a duniyar mu?" Da mamaki yake duban ta kan ya fashe da wata irin kafirar dariya ya shafo haɓarsa. "So kike na maimaita miki? Amfanin ki gaba ɗaya guda ɗaya ne tak da kika yi sanadin zuwa ta duniya ma, amma amfanin ki ya ƙare a wajena tun da ta tashi mana. Je ki fa. Don haka kar ma ki raɓe ni, ban janyo wa kaina tashin hankali ba. Ai billahi lazi kin ji na rantse, raba hanya za mu yi." Bai kai aya ba inna ta ɗora masa wani uban tsawa tana huci tare da faɗin, "Kai ka kiyaye ni fa, ni da kake gani na nan kwangirce tarkon jirgi, don haka kutumar ubanka zaka ci, dole ka zauna da ni, kuturwar uwa kenan, don yadda za ka yi baka da wata bayan ni." Dariya ya sheke da shi har da buga kafa, kana ya ɗan daidaita kansa ya ce, "Ni kuma murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Ai ni kin fa ki riga kin ba da ni tun da kika gudu Manasir, yaro da tun yana ƙarami ya kamata ki gama da shi kika kasa. Ba ni da lokacin ki, ina ɗauko kitti, wallahi wallahi zan bar garin nan ko ma in bar ƙasar baki ɗaya." Shaye da mugun mamaki in nake duban sa bata furta ko da kalma guda ba, sai ƙarisawa wata ƙasan bishiya da ta yi ta zauna saboda ba ta jin daɗin jikinta tun da ta yi gudun nan. Ba su tarar da kowa a gidan ba sai motar Kabir da yake fake, sai kuma zanin inna da ta wurge da shi. Duk wani binciken da za su yi sun tabbatar, an tabbatar musu inna da Kabir guduwa suka yi, dole suka baro wa 'yan sanda gidan saboda tabbatar da tsaro. Nasir da Afan ba su koma gida kai tsaye ba, station suka wuce, suna planning ta yadda za su samo su inna domin tuni sun cika kes. Tana nan a tsaye a jikin window tana leƙen dawowarsu, baki ɗaya bacci bai ga idonta ba. Ta sake duba agogon bangon da ke makale a falo, ya nuna mata 11 ta da wasu daƙiƙai. Ajiyar zuciya ta sauke, tausayin kawunan su na ƙara cika mata zuciya, har ta haƙura da jiran su, ta sadakar ba zai dawo ba. Ta ji ƙaran buɗe gate, da sauri ta dawo jikin windo haɗi da yaye labulen nan wanda take kallo. Afan da Nasir ne suka shigo. Afan na driving yayin da Nasir na mazaunin mai zaman banza. Da alama Fawaz ma dawowarsu yake jira. Suna isowa kuwa ta hango fitowar shi. Tsayuwa suka yi dukansu uku suna tattaunawa akan lamarin, wanda kunnuwanta baya jiyo mata mai suke faɗa. Sun jima a wajen kafin ta hango Afan ya musu sallama ya fice, yayin da Nasir da Fawaz suka yi shashin Nasir dukansu biyu. Tana son sanin halin da yake ciki, tana son kasancewa da shi, ta san yana buƙatar mai ɗebe masa kewa a cikin ɗimbin damuwar da yake fama da shi. Tausayinsa ne ya cika mata zuciya. Ƙarisa zama ta yi saman kujeran da ke wajen falon ɗin ne, ya yaye labulen yadda za ta iya hango fitowar Fawaz daga shashin Nasir. Har gyangyaɗi ya soma ɗaukan ta, can ta hango ya fito daga shashin nasa. A hankali ta nufi wurin, ta gyara hijabinta, ta nufi shashin Nasir. Tana isowa ta tarar da ƙofar falon a buɗe, ta tura a hankali. Yana zaune a falo yana riƙe da kansa da hannunsa biyu. Bata taɓa ganinsa a wannan yanayi ba. Take idanuwanta suka kawo ƙwalla. Ƙamshin da ya daki hancinsa ne ya sa shi ya ɗago fuskarsa. Ƙuru ya mata yana kallon ta inda ta tsaya daga bakin ƙofa. Ƙaƙalo murmushi yayi ya sakar mata na dole. Lokaci guda ta tako sai da ta iso inda yake, ya miƙe ya rungumo ta jikinsa. Baki ɗaya tausayin soja ne cika ta, jin kalan bugun da ƙirjinsa ke yi, duk da sai da jikinta ya sanyi. A hankali ya fara faɗin, "Ban san kuka, ban san kuka Salma, kar ki yi kuka, ni nake buƙata na yi kuka, ina so na yi kuka ko ciwon da ke ƙirjina zai ragu. Salma, ki faɗa mini abin da ke faruwa ba gaskiya ba ne, ki ce min mafarki nake, ba innata ba ce. Salma, na kasa yadda da innata ce take waɗannan ƙazaman laifukan.
Dan Allah Salma, ki ce mafarki nake. Ya ƙarishe maganarsa, siraran hawaye yana gangaro masa daga idanunsa. A hankali ta masa mazauni kan kujera wadda tuni ya jirge mata nauyinsa baki ɗaya. Bai sake ta ba sai ƙara kankame ta da yayi a ƙirjinsa na ci gaba da bugu. Soja, kai haƙuri, wannan ba komai ba ne face jarabawa daga mahaliccinmu. Insha Allahu komai zai zama tarihi. Kai haƙuri kaji. Kallonta yake inda take magana cikin rawar murya kan ya kamo hannunta ya matse sosai, idanunsa na duban fuskanta ya fara faɗi, Salma, me yasa za su gudu? Ina da tambayoyin da zan musu. Salma, ko a fina-finai ban taɓa karo da makamanci ko a labari da ya kama da wannan ba, kamar abin da ke faruwa a gidanmu ko kaina. Mu je littafi na gaba, tare suke.